Saki sojojin Najeriya da aka riƙe a Burkina Faso kwanaki 2 zuwa 3 kenan bayan da sojojin suka nemi ɗaukin gwamnatin tarayya da ta kai musu ɗauki ta kuɓutar da su daga hannun Burkina Faso da ta riƙe su. Rahotanni a wannan rana ta ranar Alhamis 18 ga watan 12 na shekarar 2025 sun tabbatar da cewar tawagar gwamnatin Najeriya ƙarƙashin ministan harkokin waje, wato Yusuf Tuggar, da kuma shugaban hafsun sojin saman Najeriya da sauran masu ruwa da tsaki tuni suka sauka a Burkina Faso tare da ganawa da shugaban mulkin soji na Burkina Faso, wato Ibrahim Traore, kamar yadda idon ku yake gane muku. Suka kuma tattauna kan wannan batu na riƙe sojojin Najeriya da aka yi kusan kwanaki 10 kenan, wanda kuma aka samu matsaya har ma Burkina Faso ta amince ta saki waɗannan sojoji na Najeriya. Wannan duka ya biyo bayan neman ɗauki da sojojin suka yi na cewar gwamnatin Najeriya ta taimaka kafin bikin Kirsimeti ta kai musu ɗauki ta kuɓutar da su daga hannun Burkina Faso. Kazalika duka wannan ya faru a ƙarƙashin saukar gaggawa da jirgin saman sojin Najeriya ya a Burkina Faso tun a farkon wannan watan na Disamba, inda ya tashi daga jihar Legas ya kuma nufi Portugal. Wani dalili na matsalar na'ura ya sanya ya saukar gaggawa a Burkina Faso. Haka ya sanya mahukunta a Burkina Faso suka bayyana cewar jirgin ya sauka ne ba tare da izini ba, don haka ya saba dokokinsu. Hakan ya sanya suka riƙe sojojin Najeriya a ƙasar. Ko da cewar gwamnatin Najeriya ta ayyana hakan a matsayin ba laifi ba ne saukar gaggawar da jirgin ya a Burkina Faso, don ko haka tsarin dokar zirga-zirgar jiragen sama a ƙasashen Afirka ya ƙunsa. Sunana Fad Kabir Mai Tata.